أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم ‘yan uwa musulmi, musamman ‘yan uwana masu wannan tasha mai albarka na Ɗariƙa TV. Allah ya saka muku da alheri, ya ƙara muku ƙarfin gwiwa wajen isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya shafi ɗariƙan Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu da Faidar Shehu Ibrahim Kaula. Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya raya mu akai, ya kashe mu akai, ya tashe mu akai. Kun turo mun gayyata cewa kuna buƙatar mu yi magana kan Shehu Tijjani radiyallahu anhu tun daga nasabarsa, saboda watan rayuwarsa ta kama na safar, har zuwa wafatinsa. Wannan lallai babban karatu ne mai zurfi mai yawa, saboda idan ka ce za ka ɗauko nasabar Shehu Ahmad Tijjani mai ɗariƙa, tsakaninsa daga sunansa zuwa sunan ma'aiki alaihi salatu wassalam, za ka samu suna 25. Misali kamar haka, sunansa Sayyidina Ahmad ibn Muhammad ibn Mukhtar ibn Ahmad ibn Salim ibn Abil Eid ibn Salim ibn Ahmad ibn Ali ibn Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Jabbar ibn Idris ibn Idris ibn Ishaq ibn Ali Zainul Abidin ibn Ahmad ibn Muhammad Nafsu Zakiya ibn Abdullah al-Kamil ibn al-Hasan al-Musanna ibn al-Hasan al-Sibt ibn Sayyida ibn Ali ibn Abi Talib, tare da Sayyida Fatima alaiha salam, ita kuma yar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine nasabarsa har zuwa kakansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka duba, mamaki zai iya kama mutum ya ce to an faɗi nasabarsa na shariftaka. Mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina ya rayu ƙarshen rayuwarsa shekara 10 bayan hijira, ya kuma rasu a Madina alaihi salatu wassalam. Maulana Shehu Ahmad Tijjani kuma radiyallahu anhu mun sani an haife shi a Aini Madi, inda yake ƙasar Algeria a yanzu, a yammacin ƙasashen Larabawa, can kuma gabashi ne Sharqul Awsat. To ya aka yi haka? Tarihi ne ya jawo ya kai ga haka. Duk mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ya ja tana shekara 11, ma'ana an shiga ta 11, shi yasa ake cewa 11. An gane magana? Hijira ta shekara 10 ta gama, har an shiga shekara ta biyu ta 11 ta hijira, aka yi wata 2 da kwana 12 sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaura. To ran da ya ƙaura na ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, yadda muka sani tarihi ya tabbatar mana, sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim sun taru a nan Saƙifatu Bani Sa'ida, ƙofar gidan Sayyidina Sa'adu ibn Abi Ubada, a Sa'adu ibn Ubada, sorry, na wato Ibn Abi Waqqas sai so ya jani shi wancan kuma Quraishi ne Ibn Abi Waqqas, wannan Sa'ad ibn Ubada al-Khazraji, al-Ansari al-Khazraji, ana ji Sayyidu Bani al-Khazraj, ana ji ko? Sahabbai sun taru a ƙofar gidansa, Allah ya kara masa yarda, bai ma da lafiya yana kwance, ga dukkan alamu kaduwa da dakuwa na rasuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bige shi, Allah ya kwanta. Yana suka taru suka ce shi su za su naɗa su mutanen Madina. Mun sa abin da ya faru a Saƙifan nan, Sayyidina Abubakar da Umar da Abu da suka zo suka same su. Umar ya ce na shirya magana da nake so na yi mai ma'ana da nan gamsar da su. Abubakar ce mun ala rislika ya Umar, ya haƙuri Umar, dakata. Da ya zo magana sai duk abin da ke zuciyar na ma ya faɗa, har ya ƙara da wani abin da ni hankali na ma bai kai ba. Tunda mai huɗuba maimakon lansaru yana faɗin falalan lansaru da cancantansu da khilafa. Mu muka yi kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiyanku ne a Makka aka haife shi, gaskiyanku ne a can ya rayu shekara 13 bayan annabta. Wato bayan ya kai 40 ya daɗa shekara 13 bayan annabta yana Makka. Amma fa kar ku manta tun da yake Makka nan bai ji daɗin zama ba. Ƙarshe dai ƙiyayya da gaba na mutanen Makka yasa Allah ya masa izini ya ƙauro ya dawo garinmu. Allah ya ƙarfafe shi a nan garin, ya kafa daular musulunci, ya gama isar da saƙo ya ƙaura. To kaga kuwa ai da wannan dama da wannan karamci da Allah ya mana.
Darul hijra wallazina tabawwa'u dar wal imana, lalle mu muka cancanta mu zama khalifofinsa. Ku ga tun da aka baro garin ku, tun daga can an riga an bar garin. Da haka a cikin yan gari ya kamata a yi khalifa, ba baki ba. Umar zai magana, Abubakar ce dakata. Da Abubakar zo magana sai ce wallahi duk abin da kuka faɗa gaskiya ne, zan ma ƙara muku da wanda baku faɗa ba. Suka ce fa ma taraka ayatan min alqur'ani, bai bar wata aya alqur'ani wacce ta faɗi wato rawan da lansar suka taka abu sun ce face sai da ya karanta ta. Ana ganewa duk wani darajar su. Kuna wanda alqur'ani ya ce wallazina tabawwa'u dara wal imana min qabli yuhibbuna man hajara ilayhim. Kuna wanda alqur'ani ya ce wallazina awaw wa nasaru ulaika ba'dhum awliya ba'd wallazina awaw wa nasaru ulaika min haqqan. Ku ne, ku ne, ku ne. Yace da haka ba mai janye muku wannan daraja. Amma abin da ya kamata ku gane, da kuka ga cewa mu baki ne, da annabi fa muka zo bakunta na, kuma alhamdulillah mu ne danginsa, mu ne Qurayshawa. Kuma ya kamata ku gane Laraba ba su taɓa bin mutanen a wannan tsiri na Jaziratul Arab muke ciki, ba wanda su biya in ba Qurayshawa ba. Sannan kuma ga Qur'ani yabon da ya mana, ya muku yabo, ya mana yabo, ya kira mu wallazina amanu wa hajaru wa jahadu lil fuqara allazina ukhriju min diyarihim, sai kira mu ulaika humus sadiqun a ƙarshen ayar. Ku kuma da yabe ku ulaika mu'minuna haqqan, ku ne mu'mine na gaskiya, mu ko mu ne masu gaskiya. Yanzu za a nemi ayar da za ta haɗa tsakanin mu'minuna haqqan da sadiquna, waye liman waye Imamu? Ba dai shine gaddaman ba. Ayar suratul Tauba ta raba, ya ayyuhal ladzina amanu ay mu'minuna haqqan kenan, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku mu'mine na gaskiyar nan, ku ƙaro ma da guzurin tsoron Allah har yawan gaskiyar naku, sannan ku zo ku haɗa kai da masu gaskiya. Har kasancewan ku mu'mine na gaskiya, ku ƙaro da guzurin Allah, ku zo ku haɗa kai da masu gaskiya. Da haka ba mu aka ce mu je mu haɗa kai da ku ba, ku aka ce ku zo ku haɗa kai da mu. Da haka minnal amir wa minkumul wuzara, cikin mu za a yi sarki, cikin ku a yi wazirai. Laqad raditu lakum ahada hazaini rajulaini, Aba Ubaid ibn Jarrah amina hadhihi al-umma, aw Umar Ibn al-Khattab allazi azza Allah bil Islam. Ɗayan mutum biyu na duk wanda ku yadda ni zan masa mubaya'a. Ga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaid ibn al-Jarrah. Kowace al'umma tana da amintaccen ta, wanda yafi amana al'umma ta Abu Ubaid ibn al-Jarrah. Da haka in kun yadda sai mu masa mubaya'a. Ko kuma Umaru da Allah ya girmama musulunci da shi, sai Umaru ya ce wa ai tun da muna gari ba wanda ya tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta rashin lafiya, tun yana fitowa sallah har abin ya gagara. Yana ganin mu bai nuna ɗayan mu ya ja sallah ba sai kai, to ya nuna ya jagoranta da kai kan sallah, da sauran lamuran ba su kai sallah ba. Da haka kai za mu yi mubaya'a. Ya masa mubaya'a, kowa a wurin mutanen Lansar aka da masallaci kai baya. Amma Abubakar ya shekara 2 da wata 3. Wannan muƙaddiman dole ne don mu fahimci zuruf da suka kai haihuwan Shehu Tijjani radiyallahu anhu a Maghrib, al-Maghrib al-Aqsa, ana ji ko? Ko Aljazair ko al-Maghrib al-Arabi yadda ake ce masa, ana gane wannan? To da ya je Allah da aka yi naɗi Abubakar shekara 2 da wata 3 cikin watan Jimadal Ula Allah ya karɓe shi. Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jimadal Ula, Rabiul Awwal, Rabiul Jimadal Ula, Jimadal Thaniya, ana ji ko? Wata 3, shekara 2 da wata 3. Ai Rabiul Awwal ya karɓa ko? Rabiul Thani, Jimadal Ula, Jimadal Thaniya ya rasu. Shekara 2 da wata 3. Da ya rasu aka naɗa Umaru, ya shekara 10. Ana ji ko? Da wata 5 ne ko da kwanaki, shi ma Abu Lu'lu'atul Majusi ya kashe shi a masallaci ya shahada. Shi yasa ake masa shahidul mihrab, wanda ya shahada a gidan liman a masallaci. Usmanu aka yi masa, da Umaru ya nuna mutum uku, mutum shida, ya ce cikin ragowar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana lamunin aljanna akwai mutum bakwai da suka ragu, amma na cire ɗaya ba dan laifi yayi ba, saboda dangi na ne yasa na cire shi, wadan kar ana da wani danginsa kuma. Yace abin nan in wahala ne zama ni kaɗai zan amsa hisabi a maimakon dangina aka al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishe mu. Idan kuma wani abu ne na daraja, to Banu Addi ya ishe su mutum ɗaya zama ya taɓa zama khalifa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga sauran shidan su ne Ali ibn Abi Talib, Usman Ibn Affan, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Talatu ibn Ubaidillah, Zubair ibn al-Awam, Abdurrahman ibn Auf. Nawa kenan? Shida. Wa aka cire? Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail al-Adawi, wanda yake dan wa da kani suke da Umaru, kuma yana auren kanwan Umaru Fatima bint al-Khattab, shi ma Umaru na auren kanwan Sa'id Atika bint Zaid. Da haka bayan nan a kwana uku Abdurrahman ya ce shi ya sauka, in ku yadda zan zaɓa mu khalifa, suka ce sun yadda. Dama Umaru ya ce faktaru ya ce fatashawaru salasata ayyamin wala ya'ti alaykumul yawmur rabi illa wa alaykum amirun minkum. Ku yi shawara kwana uku, kar ku yadda rana ta huɗu ta zo face kun naɗa sarkin musulmi a cikin kushi da nan. To a kwana uku nan da suka taru, Ibnu Auf ya ce ya fita, Sa'adunu Malik shine Ibnu Abi Waqqas, shine Sa'adunu Malik radiyallahu anhu az-Zuhri. Ka san shi ma Abdurrahman din az-Zuhri ne. To Sa'adu ya ce ni ma na sauka ƙuri'ata na baro Abdurrahman, duk wanda ya naɗa na yadda. Zubair ya ce ni kuma haƙƙina na ƙuri'a na baro Aliyu na Abi Talib. Talatu Ubaidillah ce nawa ni ko na baro Usmanu. Zaɓi ya zama sauran mutum na biyu, da Usmanu da Aliyu. To Abdurrahman ya ta ƙoƙari a tsakanin yana taro ra'ayukan jama'a. Ibn Kasir ya kawo mana cikin Albidaya wa Nihaya yadda Ibn Auf ya ta yawo gida gida, rumfa rumfa, kwararo kwararo na Madina yana tambaya, hatta matan gida sai da ya kwankwasa ya sallama, su ma sai sun yi zaɓe, sai sun jefa ƙuri'a. Matan gida, salamu alaikum, ni ne Abdurrahman Auf mai zaɓen khalifa, tsakanin Usmanu da Aliyu wa kuka so ya zama khalifa? In sun faɗa sai ya rubuta. Kaga ya zama jami'in zaɓe kenan. A lokacin da a Amerika ba a wuce shekara 100 da 'yan kaɗan ba da bari ma mace ta yi zaɓe a Amerika da ake kurarin dimokuraɗiyya, amma a musulunci maganan da ke kai shekara 1400 ne da ɗoriya. Tunda a lokacin da abin da ya faru hijira ta shekara 23 ne Umaru ya shahada, ana ji ƙarshen shekara. Amma kaga har mata sai da ku zai yara suna makaranta ce an sutu ku dakata. Ka san Umar ya fara karanta buɗewa yara makaranta a Madina. Da zamanin sallallahu alaihi wasallam zai ce ga makarantar yara, ai da yaran da manyan duk ɗaliban manzo Allah ne. Sai da zamanin Abubakar lokaci bai tsawo ba, zamanin Umar ya ce kai ba za mu bar yara a garin nan su yi ta gararan ba ba. Ya tara su, aka ajiye musu malami, aka ba da hutun Alhamis da Juma'a, duk Umaru ya wannan. To su ma aka ce ku zakata yara, tsakanin Usmanu da Aliyu wa yake so, kowa ya faɗa a rubuta. A cikin kwana uku na ya ce bai bacci ba. A rana ta huɗu kafin gari ya waye sai ya tura a kira masa Usmanu. Ya ce idan nace ba zan naɗa ka ba, wa kake gani ya kamata a naɗa? Sai ce Aliyu ibn Abi Talib. Sai ce to je ka. Ya kira Aliyu, ya ce kuma ba tare da kowa ya san ya kira kowa ba. Ya kira Aliyu da bai ce kai in nace ba kai zan naɗa ba, kai a ganin ka al'umman nan wa ya kamata a naɗa? Ce wallahi ba kamar Usman. Kaga su isu ma kowa ya jefa ɗaya ƙuri'a kenan. Kaga wani zaɓe mai tsafta. Wannan ya kamata mu rubuta shi da gwal ne mu nuna wa duniya cewa mu muka wayar da duniya a sha'anin zaɓe. Ba mai satan akwati, ba ɗan banga, ba wani mai tashin hankali, ba jami'an tsaro su yi ta muku muzurai har ku rikice ku zaɓi wanda ba ku zo zaɓa ba. Ana ganewa? Ba firgici, ba dogon layi. Ya tara collation, ai da ake collating votes. Ka sa akwai collation office ko? Collation center suke cewa ko ga ɗan siyasa kusa da ni ana ji ko? To, kaga wannan yana nuna mana ilimi da iya wannan ɗalibai ne, wato ɗaliban makarantar manzon Allah ne suke koyar da duniya yadda yake. Shikenan aka zo ranar da zai sanar waye sarkin musulmi bayan ya gama tarawa ya hau mimbari. Kaga nan kar ka ga kamar na yi deviating daga tarihin Shehu Tijjani, wurin ne ya ɗan yi daɗi da yawa. Ana ganewa a nan wurin kar ku manta abin da Amerika take a zaɓenta in ta zo zaɓe kwanan nan za a yi zaɓe a Amerika cikin wannan shekara, ƙarshen wannan shekara ana ji yanzu suna ta campaign. Yadda suke yin zaɓe akwai abin da suke kira Electoral College. Members na Electoral College su ne suke tabbatarwa waye zai zama shugaban ƙasa.
Zaɓen gama gari yana establishing popularity ne na candidate. Menene yawan popularity ɗinka? Kana iya cin zaɓe a gama gari, amma a electoral college a kada ka. Tun da haka aka da Trump da Clinton, Hillary Clinton, ita ta fi shi popular votes, shi kuma ya zo overtaking ɗinta electoral college. Ana gane wannan ko? To su ɗin ma electoral college Umaru ya kafa, wanda votes ɗinsu yake da muhimmanci suna mutum shidan nan. Sauran jama'an gari ko duk za a zaɓa su ma nasu. To tun da electoral college an yi daidai, Aliyu ya samu ƙuri'u daidai da na Usmanu a electoral college. Shine ya samu ƙuri'an ɗan baffansa, ɗan kawun shi kai Zubairu, shi ma wannan ya samu ƙuri'an wa? Ɗalha. Saura Abdurrahman shi ba zai jefa ƙuri'a ba tunda shine baturen zaɓe. Sa'ad ya yi haɗa wa Abdurrahman ƙuri'arsa, duk wanda ya zaɓa ya yi. Kaga sun yi daidai kenan ko? Saura popular votes. To da ya zo ya hau minbari, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sanar, sai ya ce to jama'a, yau akwai rawan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ba shi Abdurrahman, ranar wannan rawanin ya ɗaura. Ya hau minbari ya ce to jama'a, yau zan sauke nauyin da kuka ɗaura mu. Zan sanar da waye sarkin musulmi. Na tambaye ku tsaka a lungu, a ɓoye, a keɓance da Aliyu da Usmanu, ba ku haɗa mun su da wani ba. To yanzu abin da za a yi, bismillah, Ali ibn Abi Talib zo nan, ita su. Hal anta mubayi ala sharɗi kitabillah wa sunnati rasulih wa fi'li Abi Bakr wa Umar? Qala ubayyuka ala sharɗi kitabillahi wa sunnati rasulih. Zaka mubaya kan littafin Allah, suna Nabi sallallahu alaihi wasallam da aiki Abubakar da Umar? Ce zan maka mubaya da kan littafin Allah da suna Nabi sallallahu alaihi wasallam, saura kuma ganewa na. Wacce hadira yi? Sai ce to zauna. Usmanu zo, zaka mu baya kan littafin Allah da sunan sallallahu alaihi wasallam da ake da Abubakar da Umaru? Yace na karɓa. Ya masa baya. Farkon wanda ya wa Aliyu Usmanu ba Aliyu na Abi Talib. Amma kaga ne yanzu idan aka yi zaɓe a Turai ko a Amerika wani waje, idan wanda ya ci ɗayan ya kira waya yana masa murna, mu nan sai mu yi ta tafi mu ce kaga wayayyu ba irin mu ba. Mu ne fa muke da a trust ɗin mu fa na musulunci. Ga Aliyu shi ne fa aka zaɓi Usmanu fa, amma kaga shi ne farkon da ya Usmanu mubaya. Kaga mun bai ƙata in an burge wani bai ƙata a burge mu ba. A takaici jama'a, Sayyidina Usmanu shekara 11 da wata 10 kwana 6. Ba na son shiga details saboda mu samu mu magana kan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ya yi shahada cikin watan Zulhijja, hijira ta shekara 35. Daga nan aka yi mu ba mu Sayyidina Ali. To kaga kakan Shehu Tijjani kenan. Sai yanzu shi aka yi masa mubaya ya hau. Daga nan ke so in ɗauka. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajahu ya shekara 4 da wata 6 cikin watan azumi ya shahada. Aka naɗa al-Imam al-Hasan. Kaga kakan Shehu Tijjani na biyu kenan. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Ali ibn Abi Talib sai na uku kenan shine Al-Hasan ko? Sayyidina Hasan kuma alayhi salam yayi wata 6 ya sauka, yayi mubaya'a, wato yayi tanazuli ya barwa Muawiya. Ba don komai ba saboda a daina yaƙin da ake na basasa tsakanin Sham da mutanen Sayyidina Ali, dan a zauna lafiya. Da yarjejeniyoyi da alƙawura aka sa hannu. Sayyidina Hassan bayan nan da shekara 10 ya kuma Madina da zama. Su dai Banu Umayyatan har yanzu, saboda Yazid yana so ya zama sarkin musulmi, matukan Hassan na nan ba zai zama ba. Sai suka haɗa baki suka ba matarsa guba, ana ce mata Ja'adatu bintul Ashas ibn Qais al-Kindiya, ita matar Hassan ne. Ta sa masa guba ya ce ya shahada ya rasu a Madina. Lokaci ya ta shekara 50. Daga nan kuma Muawiya ya karasa shekara 10 kafin ya rasu, ya naɗa Yazidu ne mai hawa bayan shi. Yazidu dan Muawiya ya hau bayan ga laifin kashe Hassan, ya haɗa kuma da kashe Hassan da guba, ga kashe Husaini kuma da yaƙi. A nan sojoji ana jigo aka yi Karbala ya ta shekara 61 a watan wato Muharram, ranar Ashura, wanda ya tura sojoji suka je har Iraq a Karbala suka kashe Al-Imam Husaini da mutanensa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a taƙaice wani abubuwan da aka yi duka ana ji Banu Ali, sharifai jikokin Fatima alayhi salam, sun yi ta samun ƙalubale na wahala. Kaga suna hannun Banu Umayyah, suka yi ta wahala da su a wannan tsari na ana ji ko? Banu Umayyah suka yi ta wahala da su a wannan tsari na siyasa. Saboda siyasa ce cewa ga jika Annabi sallallahu alaihi wasallam za a naɗa khalifa, ga jika Abu Sufyana, da Allah in an bar su ana zaune lafiya, kai akwai zaɓi ne? A ba ma zaɓe, jika Annabi ya fi jikan kowa, shi za a ba wa ko? To shine sai Banu Umayya suka fitar da tsari na tsine musu da la'antar su kan mimbarorin musulunci. Liman ba zai sauka daga mimbari ba sai ya tsine wa Ali ibn Abi Talibin da 'ya'yansa. Matar kawai ake kiyayewa, tunda ita ba zai yi aka masu to a ce me, amma da shi da 'ya'yansa da jikoki da ba ita la'antansu, sai da aka shekara 80 da wani abu ana wannan a daular musulunci. Wata 1000 aka yi suna mulki. Ana ji daga nan sai bayan wannan har ta kai ga zamanin Umar ɗan Abdulaziz, tunda daga Muawiya ne na farko khalifan Banu Umayya, daga shi sai Yazid ɗan Muawiya, daga shi sai Muawiya Sani na biyu, daga shi sai Marwanu ɗan Hakam, daga shi sai Abdulmalik ɗan Marwana, daga shi sai Yazid ɗan Abdul Walidu, kai Walidu ɗan Abdulmalik ibn Marwan, daga shi sai Sulaiman ibn Abdulmalik. To daga Sulaiman ne kafin ya rasu, da yake ya naɗa ɗansa mai jiran gado sunansa Ayyub. Ayyubun nan sai ya rasu, ya riga babar rasuwa. To yaran sauran ƙanana ne, ya rasa wa zai naɗa, sai wazirinsa Rajawu ɗan Haiwa ya ba shawara ce ka naɗa mutane mutumin kirki zai cece ka a kabari. Ya ce wani ne? Ya ce Umar ɗan Abdulaziz, tunda ɗan baffan ka ne. In ya so bayan nan sai ka sa ƙannen ka su jira shi in ya rasu, kaga ƙannen ba su maka tawaye da bori ba. To sai sa Umar ɗan Abdulaziz mai jiran gado, ya sa bayan sa min badihi ya sa Yazid ɗan Abdulmalik, bayan sa sai Hisham ɗan Abdulmalik, ƙannan shi Suleiman ɗin kenan guda biyu. To zamanin Umar ɗan Abdulaziz shi ya soke wannan sunna na zagin Sayyidina Ali da yayansa. Ya zo sallan Juma'a, kafin nan ma kamar yadda kullum Maulana shi ke karanta mana, ya je ne nemo wani Bayahude, ya ce Bayahudan ka zo fa da ka ce ka zo neman auren yar sarkin musulmi. In an tambaye ka mai addini, ka ce kai Bayahude ne, ka ɓoye addinin ka. In aka razana ka kai raini ka zo wa sarkin musulmi kana kafiri ka ce za ka aure sa, ya ce a'a, ai ba wani abu ba ne, ai haƙƙina ne na aure sa, saboda na tabbatar ƙarshe abin da kuka kira ni tsinan ne. To in kuka kira ni, ai akwai wanda ya fi sarkin musulmi daraja addinin ku, amma ya ɗauki yarsa ya ba wanda ya fi ni ma zama tsinan ne. Tunda ni ba ku tsine mu a mimbari a Juma'a, amma ga annabin ku ne ya ɗauki yarsa ya aura wanda kuke tsinewa a mimbari a Juma'a. To kaga tunda abin gado ne, yau yana kan kujerar annabin, to ni ma sai ya ɗauki yarsa ya bani ina bai Yahudi, tunda haka annabin ma ya baya, tunda wani tsinan ne shi ma ba. A'udhu billahi. To da inda aka jawo hankalin su kenan. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Wato yana nufin aya annabi yayi wanda ya fi ni ma muni, tunda ai shi ni ba ku tsine mun duk Juma'a, shi ko kullum sai kun tsine masa kan ku yi sallah. Kaga wurin ku ai ya fi ni muni ana ku addini. To shine fa sai Umar ɗaya ce kun ji ba, yanzu ya za mu yi da shi? Aka ce a dai an kaɗa shi ya fita tukun kan shawara ya zai. To wannan abin ya jawo sai da Juma'a ta zo, inda ya kamata a yi zagin ƙarshen huɗu ba ne, maimakon zagin sai ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Uzkurullaha al-aliyyal azim yazkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aka tashi aka yi sallah. Da aka wannan ayoyi a ƙarshen huɗu ba sunnan Umar dan Abdulaziz din da ka ji su shine aka yi sallah cikin bacin rai. Da aka ce ka mana bid'a, ya aka yi ce baka zagi miyagu ba, sallah ba ta yi ba. Ya ce me za ce? To ga yadda aka saba. Sai ya ce unasun sanallahu alsinatana min dima, sanallahu suyufana min dima'i, afala nasuna alsinatana min dima'ihim, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Mutane ne Allah ya kiyaye takubban mu daga kutsa jinin su, don me ba za mu kiyaye harasan mu Da kutsa cikin jininsu ba. Al'umma ce fa ta gaba ta tafi, abinda ta yi shine nata, abinda kuka shine naku, ba za a tambaye ku me suka aikata ba. To shine suka ce a wannan ƙarshe suka bashi guba ya ciyar su. To bayan sa sarkin musulmi wanda ya bayan Umar shine Yazid ɗan Abdul Malik, sai Hisham, sai Walid ɗan Yazid ɗan Abdul Malik Al-Fasik kenan. Daga shi sai Yazid ɗan Walid ɗan Abdul Malik ya masa juyin mulki, daga shi sai Ibrahim ibn Walid, daga shi sai Marwan ibn Muhammad ibn Marwan, shine akhiru khulafa Bani Umayya. Daga nan Banu Abbas suka karɓa, sarkin su na farko Abul Abbas Abdullahi dan Muhammad dan Aliyu dan Abdullahi ibn Abbas As-Saffah. To bayan shi Abu Ja'far al-Mansur. To sai su jikokin Sayyidina sai suka ɗan ji daɗi, suka ce tunda makiyan mu Banu Umayya sun faɗi, Banu Abbas sun karɓa, dama wurin neman ba a bayyana ba. Shi Abu Muslim al-Khurasani, wanda tun farko shi Muhammad wanda shine baban khalifofin ya sayo shi yana bawa ya yantar da shi. Mutumin ko ya ga yana da ƙwaƙwalwa sosai bawan, yana da kuma iya magana, ya ce ya je ya yaɗa da'awa zuwa Ahlul Baiti. Mulkin nan yanzu tun da ya lalace hannun Banu Umayya, a mayar gidan masu shi, ya du ila rida min ali Muhammad. Ya je campaign, ya yi ta kiran al'umma zuwa su yarje wa iyalan annabi su karɓi harkar nan, su jagoranta, ko ba komai ai kakansu aka aiko da saƙon, tunda kowa ya gaza a mayar musu. Ya ce amma kar ka bayyana, la tusarrih, kar ka ce Banu Abbas ko Banu Ali, kawai ka ce a rida min ali Muhammad. Ta campaign haka abu ya zafi, ƙasa ta ɗauka da zafi. Sai da aka gama abu yakan kama suka bayyana ajandan su cewa Banu Abbas ne ba Banu Ali ba. A taƙaice da abu yakan kama su banu su jikokin sai na da kakannin shi Tijjani kenan sun ɗauka abin zai mun sauƙi, ina ai an dawo irin jiyan ne shi ma, ga jika Abbas ga jika Annabi sallallahu alaihi wasallam, kake so ya mallake ka? Jika Annabi mana, jikan baffa Annabi da jika Annabi da kansa. Ana jiko. To wannan yasa sai su ma suka tasa musu da gaba da kiyayya. Duk da abin zamanin As-Saffa babu gaba sosai, zamanin Abu Ja'far al-Mansur ne abin ya fara zafi. Abu Ja'far shine a lokacin saboda tsaban kiyayya tsakanin da aka dasa tsakanin yadda suke kin ƴaƴan Sayyidina Ali, har malaman zaure ake sa ƴan leƙen asiri. Duk malamin da ɗalibi ya tambaye shi sai a kawo ɗan spy fa, ɗan leƙen asiri, sai ya zo cikin ɗalibai ce akarmakallahu man khairu hazihi ummati ba'da nabiha, wa ya fiye yin wannan al'umma bayan annabinta? Sai mala ya ce Abubakar As-Siddiq, sani san izu ma fil gar, ya masa kirari. Sai ya ce summa man yarhamukallah, sai kuma wa akramakallah, sai ya ce Umar ibn Khattab shahidul mihrab, masa kirari. Summa man yarhamukallah, ce al-maktulu fi dari shahidan Zunnuraini Usman ibn Affan, wanda aka kashe shi a gidansa ya shahada, ma abocin haske guda biyu Usman dan Affan. Sai ce summa man, har Imam Malik fa, sai ce summa man, sai wa akramaka Allah, sai ya shiru, ya ce huna wa qaftu huna wa qafan nasu. Anan kaga ya kawo sunan Sayyidina Ali a lamba ta hudun ma laifi ne, sai ya kashe mutum saboda kiyayya. Ya kawo shi a matsayin khalifa na hudun. To abun yayi zafi, sai da aka matsa sharifan da kiyayya, su kakannin shi Tijjani kenan, sai suka ce kai lokaci da za mu tashi, lokacin da Allah ya ba su wani gwarzo a cikin su, an ce Muhammad dan Abdullahi dan Al-Hasan na biyu, dan Hassan na farko, dan Ali ibn Abi Talib, ga farin jini ga kwarjini. Sai suka fara raɗe ɗin ko shine Mahdi da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, dan ga sunansa ya tabbata, Mahdi min waladi Fatima, Al-Mahdi min waladi Fatima, yuwadi ismu ismi wa yuwadi ismu abihi isma abihi. Sunan Mahdi, Mahdi zai zo daga 'ya'yan Fatima ne, kuma sunansa zai kama da sunana sak, sunan babansa ma sunan babana, gashi sunansa Muhammad kuma jikan Fatima, ga sunan babansa Abdullahi. To sai aka ce to lalle wannan aka ta mubaya a ɓoye. To tun kan daular ta kafu ma na Banu Abbas, tun ana Banu Umayya yana karɓan mubaya a ɓoye shi wannan Muhammad din. Shi kuma Abu Ja'far Mansur ya taɓa masa baya a ɓoye, saboda koda ina ta kwana ma Idan mata sun daular ba yanzu bane, sai Banu Ali sun fara, shi da ya masa mubaya. To da aka zo Madina, lokacin da bayan sun hau ɗin, da ya zo Madina shi Abu Ja'far Mansur, da ya zo gidan shi baban Nafsu Zakiya ɗin, Abdullahi Kamil, sai ya tambaya, ni ka ina Muhammad ne? Sai baban ya cika, ai Muhammad ɗin nan ga alama ya nisan zango, don nima dai na kwan biyu ban ji ɗuriyarsa ba. Sai ya ce shikenan. Sai iyalai suka zo gaishe shi, sarkin musulmi, iyalan cikin Ahlul Bait ɗin, matansu, a ciki akwai matan Muhammad Nafsu Zakiya. To Abu Jafar da kaifin ido, kafafuwanta kawai ya kalla ya gane matan tana da juna biyu. Da ta koma ya ce, ya kai wannan matan, an ce matan Muhammad ne aka take da juna biyu, kuma an ce an daɗe an yi shekaru ba jin da yake ba. To baban ya ce, kai kaga Muhammad ɗin nan ko yana ƙarƙashin kafana ne ba zan miƙo ma shi ba. To anan sarkin musulmi ya sa aka kewaye gidan shi Abu Ja'far Mansur, aka kama su aka ɗaure su. Nan maganar nasabar nake yi, ana ganewa? Ban fita layi ba, ana ji? Aka wannan su ne kakannin Shehu Tijjani. Aka kama su aka ɗaure su a fursuna. Da aka ɗaure su sai aka ce sai an fito da Muhammad, ba fito da shi ba. An ce a ɓoye kan je ma ya je ya gaida baban a fursuna cikin dare ba tare da an gane shi ba ne. Ya ce, baban ni ba zan bayyana kaina. Ya ce, karka bayyana kanka, yi haƙuri, wataƙila Allah ya mana mafita. Da lokacin bayyanawa ya yi kawai sai Madina suka kori gwamnan Abu Ja'far Mansur, suka ce sun yi mubaya ma Nafsu Zakiya a zahiri a fili. Malaman Madina da shehananta da dattawa da yara duk sun ce sun yi sharifin nan mubaya. Hatta Imamu Malik an tambaye shi me hukuncin baya ma Muhammad, ya ce ku yi masa baya. Akramaka Allah, ya bai mu da muka Abu Ja'far Mansur, ce duk wanda ya san cewa da ƙarfin tsiyawa Abu Ja'far bai'a, to ba la bai'ata ala mukrahin. Duk wanda aka mar dole mu baya, mu bayar ba ta yi ba. Dan haka wannan yasa Imam Malik cikin hatsari wannan fatawar. Sai da gwamnan Madina sa aka kamo shi, aka ɗaure shi, aka yi mar bulala, aka masa walakanci, aka karya masa kafaɗa wajen duka, aka ɗaura shi a jaki, aka kewaya da shi Madina ana masa wulakanci. Yana cewa ayyuhan nasu man yarifuni fa man arafani fa qad arafani wa man lam yarif fa ana Malik ibn Anas wa ana aqulu la bai'ata ala mukrahin. Wai ana ganin kamar wulakanci ne, to ana kiyaye da shi a gari yana cewa jama'a wanda ya san ni ya sani, wanda bai sani ku gane ni ne Maliku dan Anas, ban kuma janye ba, ina nan kan fatawa na, wallahi babu bai'a akan wanda aka yi wa dole. To sai aka ga abun fa wuta ba zai yi ba, sai Abu Jafar din yayi dabara, ya zo Madina cikin siyasa, ya sa aka kwance Malik, ya girmama shi, ya ba shi haƙuri, ya ce wannan yaro mara kunya gwamnan nan nawa da ya ma wannan, in ka yadda ma zan kawo shi a masa bulala, amma shi ma a karya masa kafaɗa yadda aka ce a kuma wallahi ba dan wani abu na yafi ba, dan ko ba komai jikan Abbas ne, Abbas kuma baffan manzon Allah ne. Ni ba za a gani ina shari'a da wani sharifi ko na nesa, ko ba jikan Fadiman ba fa. Ba za a ganni ina shari'a, annabi ya ganni ina shari'a da wanda yake da dangantaka da shi a lahira ba. Yace lokacin da daga bulalan ma kan ta sauka jikina nake cewa na yafi saboda son manzon Allah. Akwai wanda ya daga bulala kan ya dake ka kace ka yafi saboda soyayya, to zaka san akwai sauran hanya a gaban ka, akwai mazaje a gaban ka. Wannan Imam Malik ba fa shine annabi ba kuma jikan Fadima bane, a jikan Abbas ne, yana ma yakan yayan Fadima, amma Malik ya ce ya yafi. To shine wannan abu da ya zafi da sai daga ba Abu Ja'far turo sojoji suka zo suka yaƙi Madina, aka yaƙi Nafsu Zakiya, hijira ta shekara 145 aka yaƙi cikin watan azumi. Kafin nan sun yi ta rubuta wasiƙa, ya rubuto wa shi sharifin wasiƙa, shi Nafsu Zakiya kakan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, cewa ka janye wannan, ku janye wannan tawaye da kuka, in ba ka zan muku hukuncin yan tawaye. Alqur'ani ya ce inna ma jazaa'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fasadan an yuqtalu aw yusallabu zuwa ƙarshe. Shi ko da je takardar ta sa bismillahir rahmanir rahim tasim mim tiga tiga mi natlu alayka min nabi Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ala shiya'an yas'iu ta'ifatan min yuzabbihu abna insa insa innahu kana minal mufsidin wa nuridu an namunna ala allazina yus'iu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum warithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana junudahuma minhum ma kanu yahzarun.
Shi ya ce masa ɗan tawaye zama hukunci, shi kuma siffanta mulkinsa da na Fir'auna na zalunci da suke musu. To abu yayi zafi tun daga Rajab, Sha'ban, Ramadan ya turo sojoji da azumi suka yaƙi Nafsu Zakiya. Ya yi shahada, ‘'ya'yansa suka fita ana neman su za a kashe, suka nufi Misra. Daga Misra suka tsallaka suka shiga, suka je Tunis, suka je Libya, suka je Tunis, daga Tunis suka je Algeria. To dalilin aiwan Shehu Tijjani Algeria kenan. Ɗan Nafsu Zakiya mai suna Ahmad da ɗan uwansa su suka fita suka yi wannan gudun hijira ta Misra, ta Libya, Tunis, sai Algeria. Daga Libya sai Algeria. Ana suka fita ta Tunis suka je Algeria. To a taƙaice daga ran da Ahmad ɗin nan ya fita Madina zuwa aiwan Shehu Tijjani shekara 1000 da shekara 5 daidai. Mai yabon suna cewa wa zalika khairu man amidat ilayhi matsaya aw numi li abi turabi wa zalika warisun aslal baraya Rasulallahi amni fil azabi tariqatuhu tariqatuhu fasabun lahu sabun lahu dunal kizabi mahabbatuhu amanun an hisabi wa ru'yatuhu amanun an iqabi radiyallahu ta'ala anhu. To wannan Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu bayan wannan matsayi, bayan ya isa, ana ji ko? Bayan ya isa Madina, ah sorry, bayan kakanninsa sun koma Aljazair, dalilin haihuwarsa a ainihin Madi kenan, an haife shi ta shekara 1150 daidai. Ana ji? Daga iyaye guda biyu, Sayyidina Muhammad da Sayyidatuna Aisha sunan mahaifiyarsa. A nan ya haddace Qur'ani shekaransa 7 radiyallahu anhu. Ya shiga karatun ilimi na fiqhun Malikiya tun daga Akhdari, Muktasar al-Akhdari har zuwa Muktasar na Sidi Khalil. Ka san Malikiya tana da abu ɗaya, za ka fara da Muktasar al-Akhdari ne ka ƙara da Muktasar na Sidi Khalil. Takaitaccen littafin Abdurrahman al-Akhdari ka ƙara da takaitaccen littafin Khalil ɗan Ishaq al-Maliki. Ana ji? To sai da ya ƙure, kuma in ka ƙure wannan littafin wanda a nan Hausa ake ce masa wai Lawali da Sani, wato mujalladi na farko da ne ce ai ya kai Lawali da Sani, to ya ƙure ilimin fiqh a Malikiya. Ana ganewa suna littafin Mukhtasar Khalil kirari wai abokin tsufan yaro abokin mutuwan tsoho. Yaro zai tsufa bai gama littafi ba, tsoho kuma zai mutu bai gama muraja ba saboda wahalar littafin. To shi tun yana shekaru ƙanana ya haddace ya gama da wannan littafin duka. Kan ya kai shekara 16 ya gama da wannan littafin duka. Shekara 21 kuma dukkan littattafai fannoni na hadisi da na usul da na kowane fanni ya gama da shi a shekara 21. An masa aure shekararsa 16. Babansa ya masa aure, yar uwa sharifiya irin danginsa ya aura masa. To a shekarar da aka mar aure, a shekarar aka yi annoba a nan garin, kuma iyayensa suka rasu. Ana ji? Suka rasu aka musu jana'iza a wurin. Da a rana guda aka musu jana'iza. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ganin da sauran shekaru a gabansa, sai ya kira wannan baiwar Allah mata, sai ce to kin ga alhurratu tuhibbul wisada wa tijani yuhibbul ibada. Ita mace in ka auro ta ya mai ƙananan shekaru ba abin da ke so kamar ga mijinta ko da ja tare ta ga filo tare da ita. Shi ko Tijjani ibada yake so. To me son filo da ga miji kusa da mai son ibada zama ba zai yi ba. Da aka ya bata haƙuri ya sallame ta ya shiga duniya neman karatu. Kan ya haɗa shekara 21 duk littafin da ake karatun da ake a littafi ya gama da shi. Daga nan sun martaqat himmatuhu aliyya ila ittiba'i sadati sufiya. Himmarsa madaukakiya ta hau, ya gama da na littafi, ya gama da manquli, saura maqul. A hamziyar da Shehu Tijjani Shehu Ibrahim Kaula ya masa yana yabansa, yana cewa hayyi magnan li kulli khatmin wa khatmin hayyi magnan bihi yunaru raja'u.
Hayyi magnan li zai jududin kirami ya lahu mafkarun lahu wa hiba'u. Yana ce inda ke cewa sun ma'arrije layan bidarin bisara maskaɗira su shaiki fi tida'u maulidul khatmi amana kashin tajalla sayyidan ɗahiran wa huwa zuka'u وتربى بين العبين نجيبا مرقد العيش تحته الآلاء طيب النفس والفعال أديبا har zuwa ƙarshe. Ana ji ko? A taƙaice sai ya wuce wannan, sai ya bi malaman ɗariƙu yana karɓa. Daman daga al'ulum ar-rasmiya an gama da wanda biro da alƙalami zai ɗona a tawada ya rubuta. Saura a koma wanda ya fi ƙarfin takarda, sai dai kashu, sai dai da calbi. Duk wanda kaga ana ta kokowa da shi ya ce shi bai yadda da na calbin na ba, to bai ƙara na takardan ba ne. Ya yi haƙuri ya kammala takarda a natsa, zai iso. In Allah so ya so zai yadda da gaske ne. Su ma yanzu wanda suke babbaƙo ai ba su yadda da shi inda yake ba ko? To yana ya kan musu uzuri ko baya musu? To don me shi ma ba za a mar uzuri ba? Ana gane wannan? Kai, ba wani ilimi, ba wani magana ilimin ilawa, ba wani ba, a'a, ka yi haƙuri ka kammala na takardan. In ka kammala gane yanzu ka fara karatu. Dukkan ilimin da yake a rubuce a takarda yana iya kammaluwa, yana da iyaka dole. Amma in ka shiga na wannan kogin yanzu ne ka fara, za ka kuma mutu baka sauke ba. Tunda ilimi ne ladunni, za ka mutu ilimin Allah zai kare ne? Ha, shugaban halitta in dai ya gaya mana sai ma a filin kiyama wani wahayin zai sauka, sai fa ya je sujjadan ceto fa an fa sallami Jibrilu, karatu ya kare, wahayi ya kare, Jibrilu ya gama isar da aika. Shi kansa ya ce mana hal ballagtu, mun ce Allahumma, mun ce bala, ce Allahumma shahad. Ya fa je kiyaman ne fa, ran da za a cece mun ne fa ya ce wannan karatun bai san shi ba, sai a wurin za a masa wahayi. To kuma wannan karatun zai kare? In dai shugaba halitta da sauran wani darasu a filin kiyama da za a yi, kai kana jin karatu zai kare ne? Subhanallahi alazim. To shine Maulan Mushi Tijjani fara bin malaman gyaran zuciya, taskiyatun nafsi ko tasawuf, duk yadda ka kira shi. Yana karɓan auradan su yana ja, ya gama haɗe auradan yana ja, yayi shazaliya, yayi khalwatiya, har ya zama muƙaddami a ciki, yayi Ƙadiriya, ana ji, yayi ɗariƙu da dama. Lokacin da ya je Misra a hanyarsa ta tafiya aikin hajji, da ya gamu da muƙaddamin khalwatiya Sayyidi Mahmudul Kurdi, ba Kurde ne, mutumin Kurdistan. Kana ji ana cewa Kurdawa ko? To shehin ba Kurde ne, ɗan ƙabilar Kurdistan. Ya gamu da shi a Misra, ya dubi shi da cikin haske, ce kai kan me kake nema ne haka? Ya ce wallahi abin da nake nema in samu ko da irin abin da Allah ya ba Shazali ne ma ya ba ni. Ce wallahi a yanzu maganin da nake maka Allah ya baka fiye da na Shazali. Ya ba shi ɗariƙa Khalwatiya, ya ba shi muƙaddamanci. Ce a ba zan karɓi muƙaddamanci ba sai da lamuni. Ya ce na baka kuma lamuni na wuyana, na lamunce ma. Sannan ya wuce ya tafi hajji radiyallahu anhu. Da ya je hajji, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya samu babban kuɗubi shehin Makka a lokacin, ana ji ko? Shine Abul Abbas Ahmad ibn Abdullahi Hindi, shine babban shehin Makka a lokacin, shine babban wali a lokacin. Ma same shi yana khalwa. Da haka ba su gamu da Maulan mu Shehu Tijjani sai ta hanyar murasala, correspondence. Ya rubuta wasiƙa ya tura, shi ma ya turo, saboda yana khalwa. Sai ya turo hadimin sai ce ka gaya masa, ka ce masa kar ya tafi, ya jira ni, ajali na nan tafi ranar 20 ga watan Zulhijja. In Allah ya karɓe ni, matsayin da nake kai shi Allah ya jiya matsayin. Shikenan sai ya zauna. Da Allah ya karɓi shi, ya tsaya ya mun sallan janaza. In ya mun sallan janaza, wai ai ana wasiya matsayina kuma da man nashi. Sai hadimi ya ce haba akarma kallah, haba akarma kallah, yau ina ma hidima shekara 18 ina jiran wannan kujera, wannan makami. Yau wani kawai zo daga ƙasar yamma, yau ba kama gan shi ba fa, ni ne na gan shi don kai kana kalwa, amma ka ce shi Allah ya ji makami. Ce ai na Allah ne, inda na wani kai din ma ba zan baka ba, ai ana zan ajiyewa. Yi mana Inda Annabi Ibrahim an ce inni ja'iluka lin-nasi imama, ya ce qala wa min zurriyati, ga makota kuma a gefe, amma ya ce wa min zurriyati. Allah ko ya ce la yanalu ahdiz zalimi. Ina laifin ya ce ajiye yayansa ne, inda nasa ne yayan shi zai bawa. Ana gane wannan? To sai ranar 20 ga Zulhijja kuma Allah ya karɓi ransa, saboda ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzur bi nurillah. Wannan tun zamanin sahabbai an yi wannan da dama. To shine fa Allah ya tara 'ya'yan ya musu addu'a, bayan ya yi musu sai ya wuce Madina, ya samu babban wali a Madina da ake yake kan zamani a lokacin, shine Qutbus Samman, Shehu Sammani, ana ji? Shine babban shehin Madina a lokacin. Da ya samu Al-Qutbus Samman suka gamu, ya ce me kake buƙata? Ce ina so in shiga askaru ne tarbiya ne wasu. Ya ce wannan kake buƙata? Ya ce to a wuri na kan za a samu. Shikenan sai ba shi wuri din askaru ya fara na ɗariƙas da yake jagoranta. Ya fara yanayi yanayi can sai ya ga mutanensu na ƙasar yamma, mutanen Maghrib, alhazai suna kuma, sai gido hankalinsa ya koma gida. Sai ce da Allah ya haƙuri, ya bar ya haƙuri in ya so ya ji yana son tafiya gida. Ce kai haƙuri dai ka ƙara zama. Ce a da Allah ni dai zan tafi gida, ga wuridinka. Ya ce a zan tafi. To Shehu ne ba shi wuridin sai ya tafi. Ashe Allah ya ajiye Shehu Tijjani radiyallahu anhu a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai usuli, ba hannun wani waliyi ba. Allah ba zai bari ya je lahira lokacin da ake haza imamukum wa haza mumiddukum fi dari dunyakum bi ghairi ilmikum, sai kuma wani wali ya tashi ya ce yo ai shi wancan na haza imamukum din ai wuri na yi usuli, muridi na ne. To kaga sai Allah ya je Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai masa. To hijira ta shekara 196, shekarun Maulana Shehu Tijjani 46, yana halwa a ƙasar Abi Samgun a nan Algeria, har yanzu wurin nan ana ziyara. A wurin Allah ya nuna masa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru, mutum da mutum, ya gan shi alaihi salatu wassalam. Kuma a wurin ya ce masa to duk auradan da kake na wasu ɗariƙu ka ajiye, ni zan baka ɗariƙar da za ka riƙe, kuma lamuni na kaina, fatrukan anka askari kulli qaumin. Ana ganewa? Ka bar dukkan askare na mutane da karɓa, zan baka sabon wuri daga wurina, ko inni alayya rajau. Ya ba shi wannan ɗariƙa ta mutu Tijjaniya. Shehu na ce, annabi na ce masa wannan ɗariƙar ba ta ka bace, ta wace wakilci kake mu. Ya ba shi istighfari da salatin annabi. A farkon wannan shekara hijira ta shekara 1196, sai da Shehu Tijjani shekara 4 yana ɗariƙa, daga istighfari sai salati, ba sa hailal ba tukunna. Hijira ta cika shekara 1200 daidai aka haɗa masa da la ilaha illallah. Ya zama rukunan ɗariƙa guda uku ne: istighfari, salati da hailala. Daga nan ko radiyallahu anhu sai je shiga kalwa ya ɓoye kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana masa, ce ɗana, na baka ɗariƙan don ka amfani da mani ba don ka ɓuya ba. A nan ne wake tambaya, ya Rasulullahi, ana cewa mu jikokinka ne, jikokin Hassan ne, ba ma amsa saboda jin nauyi. Shin haka ne? Yace nasabuka ila al-Hasan ibn Ali sahihun. Nasabuka zuwa Hassan dan Ali da gaske ne, kuma anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Kuma kai akwai wata kususiya ma na mai da kai ɗana na gaske, ɗana na haƙiƙa, ɗana haƙiƙa sau uku. To a taƙaice sai Shehu Allah ya ƙara masa yarda, sai ya shiga halwa ya ɓuya. Annabi sai ce don me zaka ɓuya? Ce Rasulullahi, ba na son in saba da mutane a duniya, in je lara in ga an kawo mutum zunubin sa yasa ana ta dukan za ka kashe zan ba yadda na iya masa. Yace don wannan kai addu'a, ni ko zan ce amin. Ya addu'a ya ce Allah ka sa wannan ɗariƙar tawa kafin alƙiyama ta tsaya a samu mutum dubu sau dubu sau dubu, ya ta irga dubbai, alfu alafil ulufil afi min alid damani, duk su shiga da ya ce annabi ya ce amin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah ka sa duk wanda shiga ɗariƙar nan tawa da shi da ‘ya'yansa da matansa da iyayensa da ‘yan uwansa da surukansa, wannan guda biyar, Allah ka cikin falalan ka sa su shiga aljanna ba hisabi ba hukuba. Annabi ya ce amin. In kana so ka san shin wannan fazinubi mizan shari'i na zaka je ga hadisi muttafaqun alai, annabi ya faɗi mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba hukuba. Shin akan shiga aljanna ba hisabi ba hukuba ko ba a shiga? Shine abin tambaya. A annabi ne faɗa ki ana shiga.
Da an ce ba a shigan ne sai ka ce to Shehu Tijjani ya kawo wani abin da babu shari'a ba ta san shi ba ma. Ana gane wannan? To shine daga nan Allah ya kara masa yarda, sai ana zuwa yana cewa kuna ganin ɗariƙar nan ta yau a samu mutum biyu, mutum uku, mutum zo su karɓa. Satati faidatun ala yadi ashabina wan nasu fi gayati diqi wa shidda. Faida za ta zo a hannun sahabbanmu ƙarshen zamani, mutane suna cikin tsanani da wahala a lokacin, za ga mutane afwajan afwajan suna zuwa suna karɓan ɗariƙa. To haka kuma ya tabbata zamanin sahibul faida da ya zo. Kafin nan Maulana Shehu Tijjani ya ƙaura da ya shika shekara 63, maimakon ya ƙaura ya bar duniya yadda kakansa annabi ya yi salasan, sai ya ƙaura daga nan Algeria sai ya dawo Fas da zama. To da ya dawo Fas da zama, a nan ya ƙarasa rayuwarsa nan. Da farko da ya sauka, inda ya sauka gida ne na jama'a, ana wazifa, mutane sukan zo su tsallaka daira su wuce. Sai almajiran suka ce to wannan saboda a riƙa ke alfarman wuri zikiri, mu samu farin kyalle mu shimfiɗa, duk wanda ya ga farin kyalle ba zai taka ya wuce ba. Suka shimfiɗa abin koyi amfani, sai jama'a na kewayawa. To da aka gina, lokacin ba gina zawiya ba, da aka gina zawiya a nan Fas inda take yanzu, almajirai suka ci gaba da shimfiɗa muridai, Shehu bai hana ba, sai ta zama alamar mu na yan Tijjaniya. Haka aka har sarkin garin shi Malik Suleiman ya karɓi dariƙa a wurin Shehu Tijjani, ya zama muridinsa. Duka garin da aka sallama masa radiyallahu anhu. Kafin Allah ya karɓi ransa ya ta shekara 1230. Mai yabon suna cewa menene 80 shekarorinka, in ji shi Atiku, daɗin 20 a bayanka, a sheki na yi roƙonka ka sani cikinsu ikhwani. Ana gane faƙarnu guda fa an baka 80 shekarorinka, daɗin 20 a bayanka, a sheki na yi roƙonka ka sani cikinsu ikhwani. Da mana na ƙarni guda wanda suka yi zamani da ƙarni suna cikin ahalin zamani. To wannan shine a taƙaice har zuwa ran da Allah ya karɓi ransa cikin watan Shawwal, hijira ta shekara na 1230, da safe ranar Alhamis. Ana ji ko? Da ya rasu, wanda aka naɗa khalifa aka yi mubaya a ran ya fara kuka yana ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba, shi mata ke rasu. Sai aka fi shi da shehinsa rana guda. Shehu Ibrahim Kaula na yabonsa yana ce laqad khalafa Tijani biduni khulfin wa laysa yatiqu ma taliza bi fasi. Ya khalifanci Shehu Tijani, ana ji? A khilafa sosai cikakkiya mai kyau, duk da dai bai tsawaita ba. Ya ce ba zai, yadda ya ce ba zai iya ba, Shehu Ibrahim Kaula ce wallahi gaskiya ne ba zai iya ba. Sai ya rasu a nan fasi ma. Daga nan aka yi mubaya aka naɗa Sayyidi Ali Tamasini radiyallahu ta'ala anhu arda, ya zama shine khalifan Tijjaniya, kudubi mai tasarrufi, shi yake jagorantar ɗariƙa shekara 30. Shi yasa salsalan yan Tijjaniya, musamman mu dai ta mutu yan faila, salsala mai tsawon tana biyowa kan Tamasini. Daga kan Shehu Ibrahim radiyallahu sai a ce Sheikh Ahmad Sukairij Al-Ayyashi, daga shi sai shehinsa Ahmad Al-Abdullawi, daga Abdullawi sai Sayyidi Ali Tamasini, sai Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To bayan ya tafi kuma sai zamanin da lokacin faidan ya matso, alfijirinta ya zo, Allah ya ta bayyana mazaje masu irin shiga a hawal na hali irin na faida wajen karɓan ɗariƙa, irin su Sheikh Ahmad Ibn Abdullahi Al-Alawi, irin su abin nan da sauransu. Kowannensu ya ɗauka shi ne. Shi kansa Ahmad Sukairij a one point in time ya ɗauka shi ne. Kafin su akwai Sheikh Umar Futi ya bayyana ya ɗauka shi ne. Daga baya duk Allah na musu ba su ba ne. Ana ganewa? Shi Sheikh Umar Futi wanda labarin sai fi shahara da zai je Misra ya biyo ta Misra, ya zo ya samu a allo a ƙofar gari a rubuta ka mislika alf, ko kaiwa irin ka garin na akwai dubu irin ka. Sai ya sa ma shi ya soke Allah. Aka kama shi aka shiga gaban sarki, ya soke Allah sarki, me yasa kai bako? Ya ce ranka ya daɗe, Gari mai tarihi a Misir, tarihi na musulunci, bai kamata a samu ƙarya a ƙofar gari. Aka ce ƙarya ne, ce ƙwarai kuwa. Ga yanan baku da iri na 10, baranta na 100, baranta duba ku da shi. Aka ce a malami ne, a tara masa malami. Aka gaito malaman Azhar duka aka jibge. Kowa da tarihi littafai ana ta sauƙi za a yi muƙabala. Shi ko ba kuma hannunsa banda calbinsa. Da aka zuci to bai kamata mu yi magana ilimi, ban san ku su waye ku yi magana da ni. Na buƙatar ba ku san ni waye ku yi magana ni ba. Da aka yawa jaba kowannen mu ya faɗi sunansa da sunan iyayensa da kakanni guda. Farawa da kaina, sunana Umar dan Sa'id dan Muhammad, da ya lissafa. Kaifa na kusa da shi ma ya faɗa. Ai ka san ba wahala ba, ya san kakanni na ga in ka je wani waje ba sai ka ɗora da wanda ya samu ba. Ya kewaya aka dawo kan kansa, da ya tashi sai saki ta kai mai magana kace sunan ka wani dan wani dan wani, ya mai da wani sakari ko haka ne ko haka ne ce. Sai da ya gama mai da ƙwace wani ya tashi maimaita na sai shi ruwa wanda ya motsa ya ce to kun gani, ai wannan muqaddima ne na jarabta yanzu. Wannan fa ya ba ku ci jarabawan ɗalibta a musulunci ba. Wannan ba wannan jaraba ba na malanta ba ne, na ɗalibta ne. Sunayen ku ne ba ilimi ba fa, ko ka sa riƙiya ba na ilimi. Yanzu da ku annabi ya rayu da shi kenan musulunci ya bata. Kun ɗauka ya biya sahabbai Qur'ani yakan sake musu bita ne dan kar su manta. A inna fi zalika la zikra liman kana qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Suna ji sun riƙe. Yace to inda ko gaza kenan ina maganar muqabala ka watsi ba ba. To wannan fa sahibul faida bai zo ba. Da sahibul faida ya zo, Allah ya kara masa yarda, ya ce da ya zo ya kururuwa wa duniya gaba ɗaya ce faƙultu la ilaha illallah Muhammadun arsalahu ilahu fafada minni sirruhu fala ahad yaksuduni ma Arafa Allah as-samad sawa'u lil kibaru was sigaru qarqarubal habibu wal mazaru sawa'u lis suluku was sultanu sawa'u lil rijalu wan niswanu wa maratan ukhra tarawna ajaba min faidi zal khatmi imamin nujaba wa zaka kullam faidatu Tijani madad sirr Mustafa al Adnani wa zaka kullam minnatul mannani nahmadu fi sirri lisan. Yace da na fito in ji sahibul faida, na bayyana, na zo na kururuwa wa duniya ce duk ina kiran zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da wanda ya san kalmar da wanda bai san kalmar kowa zai ji da data. Take sai wani asiri na la ilaha illallah daga jikina ya zo ya game duniya, sai ya zama ba wanda zai nufi ni bai samu biyan buƙata na marifan nan ba, ko da tsoho ne, sawa'un kibaru wasu sigaru ko yaro. Don me ya ce dan karkarubal habibu wal mazaru, manzan Allah abin so, manzan Allah abin ziyara ya zo kusa. Da ya zo kusa ba inda yake nesa, inda annabi na kusa ko ina ya zo kusa, don komi na wurin Allah kuma yana tare da annabi. Sawa'ul suluku wasu sultan, da talaka da masu kuɗi daidai in sun shiga azkaru za su yi usuli. Sawa'ul rijal wal isyan, haka maza da mata kuma da saura ma. Wa maratan ukra tarawna ajaba, wani karan gaba za ku ga abin mamaki na faidan shewa mutujjani. Wannan duka ba wani abu ba ne, ba daga wurina ba ne, faidan shewa mutujjani wa zaka kullum faidatu Tijani. Shi ma ba daga wurin shi ba ne, madadin sirri Mustafa al-Adnani, madadi ne daga annabi jika Adnana. Shi ma ba daga annabi ba ne, wa zaka kullum minnatul mannani, daga Allah ne, baiwa ce ta Allah, kuma muna gode masa na madu fi sirri wal ilani. Allah ya kara mana yadda, ya kara mu san su, ya raya mu akai, kashe mu akai, tashe mu akai. Ina ganin mun cika lokacin ko? To Allah ya karɓa mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wal hadi azim. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.